الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin mu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na Alhamis, 4 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 16 ko 16 ne ko ga watan 14? To, 14 ga watan uku kenan? 14 ga watan uku na shekara ta 2024 miladiya, inda muke ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan wata mai alfarma na Ramadan a cikin wannan masallaci na Juma'a na Salahuddin al-Ayubi, wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Shahid Hassan al-Banna a nan tsohuwar Kara Gusau, jihar Zamfara. Muna godiya ga Allah madaukin sarki da ya saukan muna wannan ruwan sama bayan kwanaki ana zafi mai tsanani. To kuma alhamdulillah yau an samu sanyi. Allah madaukin sarki ya sa albarka a cikin wannan ruwa da aka samu. Alhamdulillah, a yau za mu tashi a farkon suratul Rum insha Allah, wanda Allah madaukakin sarki yake cewa alif lam mim ghulibatir rum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Insha Allah. Na'am, alhamdulillah. Allah madaukakin sarki ce alif lam mim. Waɗannan su ne ake kira huruful muqatta'a, wato haruffa ne, ba kalmomi ba ne, haruffa ne alif lam mim, wato haruffa ne yankakki, wanda yake malamai sai ta bayani sosai game da muhimmancin su ainihin farkon surori. Anan Aljazairi ya ce mana hadhihi min al-hurufil muqatta'a, wato waɗannan haruffa alif lam mim suna daga cikin huruful muqatta'a. Wasuwaru al-muftatihatu bil hurufil muqatta'a 29 sura, wato surorin Qur'ani waɗanda ake buɗe su ake fara su da huruful muqatta'a guda 29 ne a cikin Qur'ani. Wato sura 29 ne suke farawa da huruful muqatta'a a cikin Alqur'ani. Awwaluha al-Baqara, sura ta farko wadda take fara da huruful muqatta'a ita ce Baqara, suratul Baqara. Ita ma ta fara da alif lam mim. Wa akhiruha al-Qalam. Ya sura ta ƙarshe kuma wadda take fara da huruful muqatta'a ita ce suratul Qalam, ita ce nun wal qalam wa ma yasturun. To kaga kenan in ka faro karatun Qur'ani daga suratul Fatiha da Baqara, in ka kawo wato suratul Qalam, to daga suratul Qalam har zuwa ƙasa babu wata sura kuma da take fara da huruful muqatta'a, ita ce ta ƙarshe. To duka dukan su surori 29 ne. Wa minha al-ahadiyya, wato daga cikin waɗannan huruful muqatta'a wanda surori suke farawa da su, akwai masu farawa da harafi ɗaya kawai, shine su ne al-ahadiyya, wato waɗanda suke farawa da harafi ɗaya kamar sad, kamar nun, kamar kaf, kaga duka harafi ɗaya ɗaya ne. Sannan akwai athana'iyya, su ne masu farawa da Harafi biyu biyu, kamar ɗaha, kamar yasin, kamar hamim. Kaga su da wato harafi biyu biyu ne suke da shi. Sannan akwai tulafiya, wato masu farawa da harafi uku uku, kamar ɗa sin mim, kamar alif lam ra. Akwai kuma ruba'iyya, su ne masu farawa da huɗu huɗu, kamar alif lam mim sad, kamar alif lam mim ra. Sannan akwai alkhumasiya, masu farawa da harafi biyar biyar, kamar ha mim ain sin kaf, ko kuma kaf ha ya ain sad. Kaga duk waɗannan su suna farawa ne da biyar. To waɗannan su ne huruful muqatta'a, wato tsakanin harafi ɗaya zuwa harafi biyar. Wasu surori su fara da harafi ɗaya ɗaya, wasu su fara da harafi biyu biyu, wasu su fara da harafi uku uku, wasu da huɗu huɗu, wasu da biyar biyar. To kaga a nan ita wannan sura da za mu yi karatu, wato ita ce suratul Rum, ta fara da harafi uku kenan. Wato huruful muqatta'a nata harafi uku ne, alif lam mim. Wannan kenan. Walam yathbut fi tafsiriha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shay'un. Babu wani abu da aka samu tabbatacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye na tafsirin waɗannan harufa. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fassara su ba. Wa kaunuha min al-mutashabih alladhi ista'athara Allah ta'ala bi ilmihi aqrabu ila as-sawab. To shine malam Aljazairi ya ci gaba da cewa kasanto waɗannan harufa daga cikin abin da ake cewa al-mutashabih, wato a nan kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, wato huwa allazi anzala al-qur'ana fihi ayatun mutashabihat wa ukhra fihi ayatun bayyinatun wa ukhra mutashabihat. To kaga waɗannan mutashabih din, wasu huruful muqatta'a suna cikin al-mutashabih, wato ainihin ɓangarorin ayoyin Qur'ani waɗanda ba za a yi saurin sanin ma'anarsu ba. To shine malam ya ce a nan waɗannan ba wai kawai cikin mutashabih suke ba, suna cikin mutashabih waɗanda Allah madaukakin sarki ya keɓance ilimin su zuwa gare shi. To wannan fassara cewa huruful muqatta'a suna cikin al-mutashabih waɗanda suke Allah ya keɓance ilimin su gare shi kawai, shi ɗaya ya san ma'anarsu. To wannan shine aqrabu ila sawa, shine fassara wadda tafi kusa da daidai, wato ita ce fassara wadda tafi zama daidai. Walida yuqalu biha. To saboda haka ne mafi yawan malamai idan suka zo ga waɗannan huruf sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi biha. Wato Allah madaukakin sarki shine wanda ya san me yake nufi da waɗannan harufa. Wato Allah shine masani game da ma'anar waɗannan harufa. Wannan shine mafi ingancin fasara, wato kamar da abin zuwa ga Allah, domin suna cikin mutashabi, sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi. Warwiya an Abi Bakarin radiyallahu anhu wa an Ali radiyallahu anhu wa an Amir ash-Sha'bi wa Sufyan ath-Thawri annahu qalu, wato an ruwaito daga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu da Sayyidina Ali radiyallahu anhu da Amir ash-Sha'bi, sannan kuma da Sufyan ath-Thawri, dukkan su sun ce wato al-huruful muqatta'a hiya sirrullahi fil Qur'an. Harufa muqatta'a, wato harufa al-huruful muqatta'a su ne sirrin Allah a cikin Qur'ani. Walillahi fi kulli kitabin min kutubihi sirrun. Wato Allah yana da asiri a cikin kowane littafi daga cikin littafan shi. Fahiya al-mutashabih, waɗannan sirrori su ne ake kira al-mutashabih allazi infarada Allahu bi ilmi, waɗanda Allah yake wato ya kaɗaitu da ilimin waɗannan abin da suke nufi. A cikin kowane littafi daga cikin littafan Allah akwai wasu maganganu da Allah ya yi wanda shi ɗaya san ma'anarsu. Su ake ce ma wato Allah ya kaɗaita da sanin ma'anarsu, don haka ake ce masa sirrin Allah a cikin littafi. To a cikin Ƙur'ani daga cikin abin da ake kira sirrin Allah al-mutashabih su ne huruful muqatta'a.
Fala yanbaghi an natakallama fiha, saboda haka bai dace ba wato mu fassara su, walakin nu'minu biha, sai dai kawai za mu yi imani da su ne. Wato ainihin su suna daga cikin abubuwan da ake imani da su ko da ba a san me suke nufi ba. Kamar da Allah madaukakin sarki ya ce wato ainihin a za waɗannan masu imani da ilimi, masu ilimi suna yin imani da su. Wannan kenan. Malam ya ci gaba da cewa, wato malam Aljazairi kenan ya ci gaba da cewa wa qad istahraja minha ba'd ahli al-ilmi fa'idatayn. Amma tattare da haka wasu daga cikin malaman ilimi sun fitar da fa'idoji guda biyu game da waɗannan haruffa, huruful muqatta, sun fitar da fa'idoji guda biyu. Al'ula, fa'ida ta farko ita ce annahu lamma kana al-mushrikuna yamna'una sima' al-qur'ani, wato saboda mushrikai a Makka sun kasance suna hana mutane sauraron Qur'ani. Daga cikin matakan da mushrikan Qurayshawa suka ɗauka domin hana wato mutane su fahimci musulunci a Makka, to shine sai ma su hana mutane sauraron Qur'ani. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin matakan da ya ɗauka na yada addini shine yakan je ya karanta Qur'ani bayyane cikin mutane, ko kuma wasu sahabbai daga cikin sahabban shi sai su je cikin taro suna karanta Qur'ani. To su kuma Qurayshawa, sai shugabannin Qurayshawa kenan daga cikin mushrikai, sai suna hana mutane sauraron Qur'ani. Makhafata an yi atara fi nufusis sami'in, wato saboda tsoron kada Qur'ani ya tasiri a cikin zukatan masu saurare. Kama kala ta'ala, kamar da Allah madaukakin sarki ya ce, wa qala alladhina kafaru la tasma'u li hadha alqur'ani wa lagaw fihi la'allakum taglibun. Wato kafirai suna cewa ma mutanen su, kada ku saurari wannan Qur'ani, ku riƙa wasa in ana karatun shi, ku rinka wasa da izgili, saboda ku yi rinjaye akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya zama cewa bai samu mutane ba, wato bai samu mutane sun kai bishe ba. To kana nutuqu bi hadhihi al-huruf, to sai zama cewa magana da waɗannan haruffa su ne alif lam mim ko kuma ha mim ko kuma tasin, wa huwa mantiqun gharib, wa alhali kuwa wannan magana ce ba kuwa anhum ga su Larabawa. Wato na yastamiluhum ila sama'il qur'an, to wannan sai yana sa ana jawo su zuwa ga sauraron Qur'ani. Wato abin da malaman suke cewa a nan shine daga cikin fa'idojin waɗannan haruffa shine suna jawo hankalin mutane lokacin da ake ƙoƙarin hana su sauraron Qur'ani. To in aka faɗi wani abin da ya zama baƙo gare su, tunda kaga in aka ce alif lam mim ba ai magana ba, domin harafi guda bai magana, sai dai kawai in ya zama cewa yana da wata ma'ana ta musamman. Kamar in an ka ce ainihin wato kamar harafin B, kamar a ce bigo sau misali, to kaga harafi guda ne B, to sai irin nan wurin kawai harafi yake magana, amma in ba haka ba harafi guda bai magana. To saboda haka kaga kenan bakon abu ne mutum ya zo yana magana da haruffa maimakon kalma. Kaga ita kalma dole ta zama akalla harafi biyu, suka kalma harafi biyu. To in kai magana da harafi guda, to ka wato ka zo da wani abin ban mamaki. Don haka sai masu saurare sai su hankalinsu ya dawo zuwa gare su ga to wai ka kasancewa ka zo za ka yi magana da mutane ka ce alif lam mim, har yanzu ba su gane komi ba, don har yanzu kai baka ce komi ba a tsarin magana, har yanzu baka yi alkalamu ba, baka yi magana ba. Yawa. To kaga kenan shine a nan malamai suka hitar da wannan fa'ida cewa saboda yaƙin da annabi yake yi da mushrikai, su suna cewa ka a saurari Qur'ani. To shi sai Allah madaukakin sarki ya zama cewa yana sauko da waɗannan haruffa a farkon surori domin jawo hankalin masu saurari, duk da ba su san sauraron ana cewa ku tahiyya ku in yana magana.
To amma da an ji wata magana ba kowa sabuwa, to kowa na son ya zo ya ji menene ake son cewa. To kaga wannan malamai su abin da suka fitar kenan na fa'ida game da wannan. Wato ainihin fayasma'una, sai su zo su saurari abin da ake karanta, fa yata'atharuna, kuma sai ya masu tasiri, wayan jadabuna, sai a jawo hankalinsu, fa yu'minuna, sai su yi imani. Wa kafa bi hadhihi fa'ida min fa'ida. Malam ya ce to ita kanta wannan fa'ida ta isa a muhimmanci, wato fa'ida ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Wa thaniyatu, fa'ida ta biyu kuwa shine malam ya ce malamai sun fitar da wata fa'ida, suka ce lamma an karar mushrikuna ƙaunar qur'ani kalaman lahi, wato lokacin da mushrikai na Makka suka yi inkarin cewa Qur'ani magana Allah ce, sun ka ce ba su yarda da cewa Qur'ani magana Allah ce ba, annabi ne sallallahu alaihi wasallam dai zauna ya rubuta abi ne, ba su yarda da cewa kalamun lahi ne ba, magana Allah ce auhahu ila rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanda yayi wahayinta zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanat hadhihi al-huruf bi mathabati al-mutahaddi lahum. To sai zama cewa waɗannan harufa sai suka zama kamar matsayin wato ainihin ƙalubale gare su, sai zama kamar ana yi larabawa ƙalubale ne da waɗannan haruffa. Ka annaha taqulu lahum, kama haruffan suna ce ma larabawa inna hadha alqur'ana mu'allafun min mithli hadhihi alhuruf. Shi wannan qur'ani ai an hada shi ne daga irin misali waɗannan haruffa, ai duk irin waɗannan haruffa ne da larabawa ka magana da su, an ka har hada, an ka hada wannan qur'ani. Fa'allifu antum mithlahu, to in kun ce mutum ya rubuta shi ba Allah ya saukar da shi ba, to ku har hada wani littafi mai kama da shi da irin waɗannan haruffa ne, tunda ai dai haruffa ne dai wanda kun ka sani, kun san su alifun ba'un ta'un ta'un har zuwa ƙarshe ko, su ne an ka haɗa dai Qur'ani da su ko. To kuma ba baƙi ne gare ku ba, kuma duk kun san su, kuma da su ne kuke haɗawa ku yi magana da kuke. To yanzu ku haɗa su kuma ku haɗa wani littafi wanda ya kai ga Qur'ani. Wai shi bi hadhihi fa'ida, wato ita wannan fa'ida ana kafa hujja na ingancinta dhikru lafzul Qur'an ba'daha galiban. Wato su waɗanda suka kawo wannan fa'ida sun ce in an ka lura za a ga cewa mafi yawan lokuta duk inda huruful muqatta'a suka zo, to abin da zai biyo ba su kai tsaye ambaton Qur'ani ne, wato maganar Qur'ani ce za ta biyo baya mafi yawa, ba ko da ba koyo shi ba. Misali alif lam mim zalikal kitab, so kaga sai zama maganar Qur'ani ce ta biyo baya, wannan littafi ko wancan littafi. Alif lam ra tilka ayatul kitab, kaga alif lam ra waɗancan ayoyi ayoyin littafi ne. Ta sin tilka ayatul qur'an, ka annaha taqulu, ka ce wato tana ana cewa innahu min mithli hadhihi al-huruf tu'allafat al-qur'an, ay ta'allafat al-qur'an, wato waɗannan da misalin irin waɗannan harufa ne aka hada qur'ani. Fa'allifu antum nazirahu, to kuma ku hada wani littafi wanda zai zama kamar qur'ani. Fa in ajastum, in ku kuka kasa, to fasallimu annahu kalamullah, to ku yadda cewa magana Allah ce ko wa wahayuhu, kuma wahayin Allah ne, wa aminu bihi, kuma ku imani da shi, tuflihu, sai ku sami babban rabo gobe kiyama, sai ku tsira. To wannan shine dogon bayanin da Aljazairi yayi mana, kuma shi ya takaita ne saboda yayi bayani mai tsawo tun farkon suratul baqara, yayi bayani mai tsawo. To amma da yake yanzu an yi nisa an shi wato sai takaita bayani, to shine muka fito da waɗannan fa'idodi waɗanda ya fito da su game da wannan haruffa, saboda wato mu'anin a sake farfado da tunanin mutane. Mun sha yin irin waɗannan bayanai duk lokacin da muka cimma surori masu fara da huruful muqatta, amma dai tun da karatu ne koyaushe ana maimaita. Sayyid Qutb ya ƙara bayani ana yake cewa bada'at sura bil ahrufil muqatta, wannan sura ta fara da haruffa na huruful muqatta, shine alif lam mim, allati ihtarna fi tafsiriha annaha litanbihi ila anna hadha alquran Wa minhu hadhihi sura musawwigun min mithli hadhihi al-ahruf. Yace mu a cikin namu tafsiri mun zaɓi fassarar da tace wannan haruffa tambihi ne cewa wannan Qur'ani wanda wannan sura na ciki an haɗa shi ne da misalin irin waɗannan haruffa allati ya'rifu al-arab, wanda Laraba sun san da su. Wato kaga shikenan in mun lura Aljazairi ya ba da fassara uku, ko ba haka ba? Fassara ta farko ya kawo shine Allahu alamu bi muradi. Fassara ta biyu shine cewa jan hankali ne ga masu saurare saboda yadda ƙwarai shaka hana mutane sauraron Qur'ani. Fassara ta uku shine ƙalubale ne ga mushrikan Larabawa akan cewa in sun ce Qur'ani ba magana Allah bace, to su hada wani Qur'ani mai kama da shi da waɗannan haruffan in suna iyawa. To shine shi sai da Kutub ya ce to shi a dukkan gaba ɗaya tafsirin shi fi zilalul Qur'an, to wannan fassara ta uku ita ce ya tafi akan ta, cewa wato ainihin waɗannan haruffa tambihi ne cewa shi Qur'anin nan an haɗa shi ne daga waɗannan haruffa waɗanda Larabawa sun san su. Wa huwa ma'a hada, kuma shi wannan Qur'ani ya kasance tare da kasancewa an haɗa shi da waɗannan haruffa sanannu, mu'jizun lahu, ya zama mu'jiza ga Larabawa, ma'ana sun kasa kawo irin shi. Mu'jiza ce ga Larabawa, sun kasa kawo irin shi. Wannan magana ta cewa Qur'ani mu'jiza ce ga Larabawa wata magana cewa to bayyanan na kware da gaske, saboda abin da ke faruwa shine ƙalubalen nan Qur'ani ya yi ma Larabawa shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Cikin Qur'ani akwai ayoyi da yawa da sun ƙalubalanci Larabawa cewa su kawo wani abu mai kama da Qur'ani in sun ce ba daga Allah yake ba, kuma sun ka kasa. Tattare da duk yawan mawaƙansu da yawan marubutansu da yawan masu huɗubarsu, ba kuma tun daga wancan lokaci ba har zuwa yau ɗin an rasa Larabawa da za su iya kawo kwatankwacin Ƙur'ani. Shi Ƙur'ani kaga a rera shi kuma ba waƙa ba ne, ba tsarin waƙa ba ne, ba baitoci ba ne, kuma a lokaci guda rera shi ake, kuma za ka ga ya tafi, in an ka rera shi zai tafi daidai, amma kuma bai yi daidai da ilimin abin ga arudi ba, bai tafiya daidai da ilimin arudi. Babu wasu ma'aunai na abiyat wanda yake tafiya da shi. Sannan kuma Ƙur'ani ba huɗu ba ba ne, in yana magana ba kajin cewa huɗu ba akai, amma kuma kaga akwai huɗu ba cikin shi. Shi kuma ba baiti ba ne, kuma akwai baiti cikin shi, kuma ba nasar ba ne, ba zuben rubutu ba ne, kuma sannan akwai zuben rubutu cikin shi. Wato ainihin shi yasa sai ya gagari Larabawa. Shine mu'jiza. Mu'jiza shine abin da ya gagari mutane, shine ake kira mu'jiza. To Alqur'ani ya gajiyar da Larabawa. Shi yasa ko irin su Musailamatul Kazzab da ya fito yayi ƙoƙarin ya kawo Qur'ani, sai kasa ya kawo wani abu mai kama da Qur'ani, saboda bancin ma ɓangaren lugga, bancin adab da balaga da nahau da ke cikin Qur'ani, to kaga ko saƙon kuma saƙon shi kanshi da ma'anar saƙon, wato wani abu ne wanda in kai ba da za kai da baka yi imani da wannan ba, ka iya zuwa da wani abu mai kama da haka. Don haka kaga da abu da Musailamatul Kazzab ya tashi bai da saƙon isarwa, saboda ka sai ce alfilo malafilo. To kaga ai babu sako ciki ko? Tunda yanzu kana gama alfilu malfilu da alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, ai kaga duk magana alfilu akai ko? To amma kaga alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fili, ai sako ne da jin shi kaji wani muhimmin sako. To amma in aka ce alfilu malfilu, mi amma ne? Kaga kuma bai daidai da alqari'atu malqari'atu ba, saboda da an ce alqari'atu to ana magana ne akan wata rana wadda take saboda tsananinta tana ƙwanƙwasa ƙwaƙwalen mutane. Shi yasa sai an ka kira ta da suna alƙari'a. Kai kanka da an ce ma alƙari'a sai ta ƙwanƙwashe ka, inda kana jin larabci to za ka ji kai ma ta ƙwanƙwashe ka. To saboda haka sai an ka ce malƙari'a, waye sanar da kai menene wannan rana mai ƙwanƙwasa? Wa ma adraka malƙari'a. To amma kaga in mutum ya ce alfilu malfilu wa ma adraka malfilu, ai babu wani ma'ana ciki. Yawa. To shine kaga kenan gaskiya ce Inda a ce misali a Ƙur'ani bai gagari Larabawa, to lokacin da Allah ya masu ƙalubale ya ce ku kawo kwatankwacin Ƙur'ani, to da sun kawo. Tunda ai jayayya aka sun ce annabi ba daidai yake ba, sun ce annabi ƙarya yake yi, ba Allah aiko shi ba, shi ya rubuta ko. An ka kalubalance su, an ka ce to ai tunda dai larabci ne kuma ku larabawa ne, kuma ku kawo irin Qur'ani da adab ɗin shi, da balagar shi, da nahawan shi, da risalar shi, saƙon da take ciki yake ciki, har da arudin ma in kuna iya. To amma suka kasa da mantiƙin da ke cikin Qur'ani duka, yadda za a yi ma magana ka ji ta zauna cikin ƙwaƙwalwa. To ku kawo Qur'ani, sun kasa kawo. Kuma wannan ya tabbata a tarihi, don inda sun kawo da yanzu an kawo an gwada mana, da yanzu malamai sun ce wane ya yi ƙoƙari ga abin da ya kawo, wane ya yi ƙoƙari. Amma kaga ai sun kawo mana nan misali mutul kazzab, sun ce ya ce alfilu malfilu. To ka gani da kuma sun ka kasa, Allah ya ce to ku kawo aya 10, an sauƙaƙa muku yanzu ku kawo aya 10, sun ka kasa kawo aya 10. Ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku kawo wata sura guda wadda za ta yi daidai da inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Aya 3, sura ce mai aya 3. Ku kawo wata sura mai aya 3 wadda a daidai da wannan, a gwada, sai a zo a yi hidata a gani da nahawanta da adab ɗinta da balagarta da komai nata da kuma saƙon da yake ciki, a auna a gani da naku da wannan suna daidai. To ba su ko kawo ba balle a auna ɗin. Sannan sai Allah ya ce to ku kawo aya guda rak, kuma ba su iya kawowa ba. Wato wannan abu ne fa wanda an kai waƙi'iyan, an kai shi a Makka, an kai wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya titsiye su, ko kuma in ce Allah ya titsiye su, ko don Allah ne ya faɗi magana a cikin Qur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, amma ba su iya kawo. Kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ba su iya kawowa ba. Har sun kai ridda lokacin masu ridda sun kai ridda a lokacin Sayyidina Abubakar, amma duk da sun kai ridda, cikin masu ridda wasu cewa sun kai su ma annabawa ne Allah ya aiko su, amma ba su iya kawo aya guda irin ta Qur'ani. Don haka ita wannan magana ba magana wasa bace, ba magana wasa bace jama'a. Shekara 13 an kai ana kalubalantar Larabawa su kawo aya guda wadda ta yi kama da Qur'ani, amma wallahi ba su iya kawo ta. Shekara 13 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yana kalubalantar su, standing challenge ne, standing challenge. Wato ƙalubale ne an kai masu wanda yake kullum ana jira su kawo amsa shi, amma sun ka kasa kawo amsa shi. To wannan wa maganar larabci aka yi, maganar larabci ake yi kuma suka kasa. Don haka wannan hujja ce tsayayya ga kowane balarabe. Duk balaraben da ya ce ba Allah ya saukar da Qur'ani ba, to wannan hujja ce akan shi. In dai mutum ya kirkiro shi, to ai kai ma mutum ne. In balarabe ne ya kirkiro shi, kai ma balarabe ne. Don haka ka kawo naka. To mu kuma da ba larabawa ba, mu kuma kaga hujja ce gare mu cewa tun da dai an kai ma larabawa wannan ƙalubale sun ka kasa cin ƙalubale, sun an ka ce masu kule, sun ka kasa cewa cas. To kaga mu dole mu yarda da cewa Qur'ani magana Allah ce, saboda farkon waɗanda sun ka fara cewa maganan mutum ce larabawa, to an masu kule sun kasa cewa cas. To ka gani, to shine sai Kutub ya maimaita wannan magana, ya ce tattare da cewa wannan Qur'ani da harshen larabci an ka haɗa shi, amma ya zama mu'jiza ga larabawa, la yamlikuna siyagata mithlihi, sun kasa haɗa irin shi, wal ahrufi bayna aydihim, kuma ga harufan ga gaban su sun san da su, wa min halugatu, kuma daga waɗannan harufa ne aka haɗa luggarsu, luggar larabci waɗannan su ne harufanta, amma suka kasa kawowa. Don haka shi sai da Kutub sai ce to shi yasa shi ya zaɓi wannan fassara saboda girman wato maskantar da ta bayar game da waɗannan wato huruf. To Allahu a'lamu bi muradi. Kaga har yanzu dai da wanda abin da za mu roƙe kenan ko mu ce Allahu a'lamu bi muradi, Allah dai shi san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Alhamdulillah.
Sai aya ta biyu, Allah rama ya riga ya karanta. Ya ce Allah madaukakin sarki ce gulibatir rum. An yi nasara akan ƙasar Rum, ko kuma an yi nasara akan sojojin Rum. An yi nasara akan Rum. Na wannan karatu ne mai yawa, mai girma. Wato anan wannan in ba ku yanayi na wannan al'amari. Rum ƙasa ce, wai yi nasara a kanta wata ƙasa da ake ce Farisa, kamar yadda Aljazairi ya kawo cewa ai galabat Faris a Rum, ai ma'ana Farisa ta yi nasara a kan Rum. Sanarwa ce Allah yake ba mu kuɗi, ya ce gaskiya ne an yi nasara a kan Rum. Wai yi nasara a kan Rum wata ƙasa da ake kira Farisa. Rum ɗin nan ba ƙasar Larabawa ba ne, Farisan nan ba ƙasar Larabawa ba ne, Rum ɗin nan ba musulmi ba ne, Farisa ɗin nan ba musulmi ba ne, amma haka Ƙur'ani na magana kansu. An yi nasara a kan Rum. Waye nasara a kan Rum? Farisa. Shi ne. To, wannan aya ta sauka ne akan wani abu da ya faru shekara ta shida, wato abin nan shekara ta shida da ainihin hijira, da fara saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa da shekara 6. Ga lokacin musulmi suna cikin larura, suna cikin matsala ƙwarai da gaske a Makka. Duk wanda ya san wannan lokaci, wanda ya san tarihi wannan lokaci, ya san irin tsananin da musulmi suke cikin shi shekara ta 6 da fara da'awa. To daidai lokacin wannan ayoyi suka sauka. Me ya faru? Wani yaƙi ne na duniya, yaƙin duniya ne ake yi, amma wato su ƙasashen Larabawa, Jaziratul Arab, ba duk ƙasashen Larabawa ba ke da, amma Jaziratul Arab musamman Hijaz, inda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake rayu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana Hijaz. Ka san Jaziratul Arab kashi uku ce. Akwai Sawahil, shine ɓangaren teku kenan, irin su Jidda da sauransu. Sannan cangi wato tsakiya, tuna ake da Hijaz, ita ko ƙasa ce ta duwatsu. Ita Sawahil wato ɓangaren teku ce, ita ko Hijaz ɓangaren duwatsu ce. Sannan sai kuma wato Najd, amma can ana ce masa Tihama, a asalin tarihi ana ce maurin Tihama. To shi ko shine ɓangaren rairai, akwai duwatsu amma rairai ya fi yawa. To su ne yanzu inda Riyadh take, wato babban birnin Saudi Arabia ko Riyadh. To shine ɓangaren Najd ko kuma Tihama. To duka waɗannan ɓangarori guda uku su ana ce masu Jaziratul Arab, duk da ba iyaka su kenan ba. Yaman ma tana cikin Jaziratul Arab. To ita ai yanki na huɗu na Jaziratul Arab. Sai kuma wasu 'yan ƙananan ƙasashe da suke liƙe da ƙasashen, kamar Qatar, kamar Bahrain da su Oman. Su wancan lokaci ana ce masu Hadramaut. Su Bahrain da su Oman ana ce masu Hadramaut, da su Kuwait, duka lokacin ɓangaren Hadramaut suke. To shine ɓangare na biyar na Jaziratul Arab. To ita Hijaz da Tihama da kuma Sawahil, su wato ba ruwansu da wannan ƙasashe ba, wato ba su da dangantaka sosai da waɗannan ƙasashe in banda na kasuwanci. Don haka yaƙin da ake yi bai shahe su kai tsaye ba, amma fa ana labarin yaƙin a cikin inda suke, ana labarin yaƙin da ake. Ita ƙasar Rum wato tsohuwar ƙasa ce, wato waɗannan su ake kira super powers na wancan lokaci, Rum da Farisa. Ita Rum asalinta, cibiyarta shine yanzu ƙasar da ake kira Italy. Ai kuna ji ana cewa Italy ko?
Wadda babban birninta har yanzu suna ne Rome, ko ba ka ba? Babban birninta suna ne Rome, a yanzu ana ce mai Rome. Ita ce Rome ɗin da Larabci. To shine asalin ƙasar Rome. Amma sai ta zama ta ci duniya da yaƙi, ta mamaye ƙasashe da yawa, ta mamaye ƙasashen Turawa da yawa, ta mamaye wasu ƙasashen Asiya da yawa, har ta gangaro ta zo a wani wuri wanda ake ce mashi ƙaramar Asiya. Da Turanci ana ce mashi Asia Minor, ƙaramar Asiya. Wannan wuri da ake ce ma ƙaramar Asiya yanzu shine sunan shi Turkiya, shi ake ce ma Turkiya yanzu. To ƙasar Rum ɗin ta gangaro ta zo ta mamaye wannan wurin baki ɗaya, sannan sai ta shigo cikin ƙasar Larabawa, sai ta kwashe gabaki ɗayan yankin da ake kira Sham, gabaki ɗayan shi. Kamar yadda na ta yi mana bayani a lokuta daban-daban, Sham yanzu ƙasa huɗu ce ko? Da Syria, da Jordan, da Lebanon, da Palestine. Ita Palestine yanzu ita ce wasu sun ka ƙwace suke ce mata Isra'ila ko? Amma dai mu a wurin mu yanzu tana nan Palestine ɗinta. Yawa. To, kaga wannan ita ce ƙasar Sham a wancan lokaci. To ita ƙasar Rum ta zo ta mamaye ƙasar Sham baki ɗaya, sannan sai ta shigo cikin Afirka, sai ta mamaye wato kusan mafi yawan ƙasashen Afirka ta Arewa, tun daga Masar da Libya da Algeria da Morocco da Tunis ko kuma Tunisia da Mauritania. To duk waɗannan ƙasashen baki ɗayansu suna cikin ƙasar Rum a wancan lokaci. Yanzu na fata kun gane girman ƙasa kenan. Yawa. Wato daula ce ta duniya, ita Rum ɗin. Daula ce ta duniya mai girma. To ita ce super power ta ɗaya a wancan lokaci. Kamar yanzu ka ce America. Amma kaga ai America ma tunda yanzu an daina yin daula, kaga America ba ta mulkin da waɗannan ƙasashe kai tsaye, sai dai a kaikaice ko? To sai ƙasa ta biyu wadda take ita ce super power ta biyu a lokacin a duniya, ita ce ƙasar Farisa. Asalin cibiyar ƙasar Farisa, cibiyarta shine ƙasar da yanzu ake kira Iran. Iran ita ce asalin cibiyar ƙasar Farisa. To ita ma da ta tashi ƙasar Farisa, da ta maka, wato tabbi gabashin ƙasar Asiya, sai da ta dangane da Rasha. Sannan da ta dawo ƙasashen Turai, to nan wani an ta rikici, kamar irin ƙasar Greece da ƙasar Cyprus. To duk wasu ƙasashe ne irin wato da ainihin abin nan Armenia da ƙasashe ne wanda suke irin su Georgia ɗin nan da sauransu. Duka wato wurin gwagwarmaya ne tsakanin ƙasar Rome da ƙasar Farisa, suna ta karo da juna. Wani lokaci Farisa ta canye wurin, su ƙasar Greece da sauransu. Wani lokaci Farisa ta canye su, wani lokaci kuma Rome ta dawo ta ƙwace su. Haka suke jayayya a wannan wurin. To ita ma ƙasar Farisa ta shigo cikin ƙasashen Larabawa, sai ta kwashe duk ɓangaren da yanzu ake kira Iraq da ƙasar Kurdistan, ƙasar Kurdawa, wato duk gaba ɗaya Farisa sai ta kwashe su. To haka kuma bayan wato an gama, bayan da ƙasar Yaman tana hannun ƙasar Habasha. Ita Habasha tana daga cikin ƙasashen duniya a wancan lokaci, amma ba ta yi girman waɗanga biyu ɗin ba. Waɗanga biyu ɗin dai su ne super powers guda biyu a wancan lokaci. To ita Habasha ƙaramar ƙasa ce, amma ita ma tana ɗan ƙoƙarin mulkin duniya. Tana ɗan ƙoƙarin mulkin duniya. To lokacin kafin a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙasar Yaman tana ƙarƙashin Habasha. Ai na muku bayani shekaran jiya ko cewa shi Abraha gwamnan Habasha ne. To amma Daga baya, bayan shi Abraha ya mutu, ya zo Allah ya kashe shi da ya zo ƙoƙarin yaƙin Ka'aba. To sai kuma ma Allah ya rosa daular Yaman ɗin ta Habasha ɗin. Sai su Farisawa sai suka zo suka ƙwace Habasha. To kaga kenan ɓangare biyu na Larabawa kenan lokacin Habasha take, Farisa take mulki, da ɓangaren Iraq da ɓangaren abin nan, ɓangaren Yaman kenan. To kun ga kenan dai waɗannan ƙasashe dai manya-manyan ƙasashe ne ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. To su ne suke ta gwabza yaƙi, su yaƙi tun sadda an ka kafa ƙasashen cikin yaƙi suke, ba su taɓa fasa yaƙi da juna ba, kullum cikin yaƙi da juna suke. To amma shi wannan yaƙin da Allah ya ba mu labarin shi, to shi kuma ya zo ne daidai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa, lokacin da ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kira zuwa ga addini. To sai ya zama cewa aka gwabza yaƙi kafin, wato bari ɗan ƙara mana bayani game da waɗannan dauloli. Wato ita Daular Farisa ta yi shekara 1201 a duniya. Ita Daular Farisa shekara ta 1201 tana mulki a duniya. Addinin musulunci ya rosa ta, musulmi sun ka rosa ta, musulmi sun ka ƙwace ta. Ita kuma wato daular Rum, ita daular Rum ta shekara 1147. Daular farko kenan ta Rum, saboda ita Rum daula biyu ta yi. Daular farko ita ce wadda an ka kafa ta a birnin Rome, wannan birnin na yanzu na Rome a ƙasar Italy. To wanda ya mamayo duk yayi mulkin inda na gaya muku. To lokacin da aka yi wannan daula ba a fara kiristanci ba, ba a fara kiristanci ba, take ta mulki, suna matsayin mushrikai masu bautar gumaka. To amma daga baya sai aka yi wani sarki wanda ake ce ma Constantine. To wannan sarki shi ya karɓi addinin Kirista, sarkin Rome sai ya karɓi addinin Kirista. To da ya karɓi addinin Kirista sai ya taso daga Rome sai ya dawo Asia Minor, wato ƙaramar Asia, wannan Asia ɗin nan ƙarama da nake gaya muku. To sai ya dawo nan, wato ya mai da headquarter Rome guda biyu kenan. Sai ya bar wani can yana mulki, shi sai ya dawo nan don me? Don yana son ya kafa daular Kiristanci wadda take wato Kiristanci ka gudanar da ita. Sai ya dawo nan. To a nan wurin akwai wani gari ana ce mashi Byzantium, sunan garin kenan Byzantium. Shi garin asalin mazaunan shi Girikawa ne. Wato tun lokacin da Alexander the Great, Al-Askandar, ya ci waɗannan wurare da yaƙi, to sai Girikawa sun ka zauna nan wurin. To sai zama cewa ba su ba wurin ba. To don haka shi da ya taso, shi kaga ba Rome ne shi, amma da ya zo ya zauna nan cikin Girikawa. Shi yasa ita wannan daular ya zama sai ta zama da harshe biyu, yare biyu, wasu su yi yaren Girikawa, wasu su yi yaren Romawa. Shi yasa masu ba da tarihi na Turawa suna ce mata wato ainihin abin nan, suna ce mata daular Byzantine saboda sunan wannan gari da ake ce ma Byzantium. To amma shi da ya dawo nan shi Constantine ɗin nan sai canza ma garin suna, sai ya ɗauki suna na ya liƙa ma garin, sai yake ake an kamar da sunan garin Constantinople. Amma da Larabci ana ce mashi Constantiniya, haka Laraba suke ce mashi Constantiniya. Amma wato su yadda suke kiran shi su can Constantinople, wato garin Constantine. Shi Nople ɗin nan da kuka ji a ƙarshe yana nufin gari, to birnin sarki Constantine. To sai an ka daina kiran garin da Byzantium, sai an ka kuma ana kiran shi Constantinople shine Constantiniya. To sai lokacin da musulmi sun ka ƙwace garin, sai an ka canza ma garin suna, sai ya koma mene? Me aka sa mai suna? Eh? Eh? A'a, Constantiniya yake yadda sarki ya sa mai suna, amma da musulmi sun ka kwaci garin, ya dawo hannun musulmi, to mi suna ne yanzu? Ai har yanzu garin nan kuma yana da suna wanda musulmi suka sa mai. Mi sunan shi? Eh? Eh? Jama'a, wallahi na sha faɗin abin ga wurin, na sha faɗi. Eh? To suna ne birnin Istanbul. Birnin Istanbul. Istanbul shine cibiyar daular Usmaniya ta Turkiya, Istanbul. To yanzu Istanbul na nan ko ba ta nan? Tana. In ka je yanzu Istanbul, to daidai yake da kaje birnin Constantinople, ko kuma daidai yake da kaje birnin Byzantium. Yanzu shine an ka ji ciccanza mu suna. To amma kaga ita daular, wato ma'ana musulunci duk shi ya kawo ƙarshen waɗanda daulolin guda biyu, shi ya kawo ƙarshen super powers ɗin nan guda biyu, da ya rosa su ya kwashe ƙasashensu. Haka muke so wata rana musulunci ya kawo ƙarshen Rasha da Amerika, saboda ba yau an kawara. Amma ita ƙasar Farisa, Daular Farisa, a cikin shekara 22 musulunci ya kai ƙarshenta. Cikin shekara 22 musulunci ya kai ƙarshenta. Amma ita daular Rum, musulunci bai iya kai ƙarshenta ba sai bayan shekara 400 da wani abu. Amma kuma musulmi ba su daina ba, suna ta ƙoƙari, suna ta ƙoƙari. To irin wannan ƙoƙarin shine yanzu musulmi ba su da shi. Kadiba fa, kadiba fa. Cikin ita Daular Farisa da Sayyidina Abubakar ya sa ta gaba, Sayyidina Umar ya biyo bayan shi ci gaba. Cikin shekara 22 an ka kai ƙarshen ta. Amma ita daular Rum da aka yi ta yi, aka yi ta yi, ba a bari ba, ana ta yi, ana ta yi, ba a samu kai ƙarshen ta ba sai bayan shekara 400 da wani. To abinda nake ce muku shine, bayan sarki Constantine ya dawo birnin Constantinople, Constantiniya da zama, to sai aka ci gaba a haka. Amma sai mutanen Jamus, ƙabilar Jamus, sai suka kawo ma daular Rum hari, sai suka rusa ta. Ita waccan daula wadda adda capital Rome, sai suka rusa ta, sun ka kai ƙarshen ta. Sai zama yanzu wannan ɓangare na daular Rome wanda yake ɓangaren ƙasar Turai, to yanzu babu shi. Jamusawa sun kai ƙarshen shi. To sai zama yanzu daular Rome da ta rage ita ce wannan daula wadda take da capital, wadda take da headquarter a Constantinople. To sai ta zama yanzu ita ce take mulkin duk sauran ɓangarorin ƙasar Rome wanda bai hita daga hannunta ba. To yanzu duk ita ta game su baki ɗaya. Don haka ko da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ita wannan ƙasa ita ake kira daular Rome, ita a daular Rome. Ita ko waccan babu ta yanzu, wato duk ta dawo ta zama ƙarƙashin wagga daular Rome ɗin. Yanzu kenan daga nan ne duk ake mulkin daular Rome ɗin baki ɗaya. Ina fata an gane. To wannan kaga ita wannan daula ta Rum, bayan roshewar yammacin Rum, bayan yammacin Rum ya roshe, to wannan gabascin Rum ɗin kahin musulmi su iya rosa shi ya samu shekara 977. Wato ina nufin shekara 977 ya yi bayan roshewar wancan ɓangaren. Amma su musulmi shekara 400 sun kai kafin su karɓe shi, ma'ana ya yi shekara 500 da wani abu kafin musulunci ya bayyana. Kun fahimta?
Wato ita ƙasa ta shekara 400, 500 da wani abu, sannan musulunci ya bayyana. Bayan shekara 400 da wani abu musulunci ya ƙwace wurin. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ita ƙasar Rum ta gabas tana da shekara 94 da kafawa. Amma ita waccan Rum ɗin ta asali tana da wajen shekara 1000 da wani abu lokaci. Amma ita wagga ta gabas ɗin to tana da shekara 94 da kafawa. To sannan ne aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma kaga watan Annabi sallallahu alaihi wasallam ko da aka haife shi gidan sarautar Sasana a Farisa. Saboda ita Farisa an yi gidajen sarauta da yawa, ko ita Rum ɗin ma an yi gidajen sarauta da yawa. Da turanci duk gidan sarauta ana ce mashi da turanci dynasty. Dynasty wato shine gidan sarauta. Wanga gidan sarauta zai zo ya ta mulki ta mulki kafin wasu su zo su tunkuɗe shi su kafa sabon gidan sarauta. To shi gidan sarauta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isko, wanda an kai wannan yaƙoƙi wanda wannan aya take magana, ana ce mashi gidan sarautar Sasana. Sasana. To wannan gidan sarauta na Sasana, ko da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan gida ya shekara 30, wato ya shekara 346 yana mulki. Wato wannan gida shekara ta 346 yana mulki. Wato duk ina so ne ku ƙara fahimtar wato irin ƙasashen da addinin musulunci ya isko masu girma, masu ƙarfi, waɗanda sun kai shekaru, an kafa su shekaru da yawa, amma da guguwa addinin musulunci ta zo bata basu ba, sun ka wuce. To mi an bambancin mu yanzu da waɗancan musulmi waɗanda sun kai wannan abu? Yana da muhimmanci mu fahimci haka. Me yasa su sun kai haka mu ba mu iyawa yanzu? Ne yawa. To kun gani ita Farisa yawa. To wannan shine su kuma Kisra, wai Kaisar. Kaisar shine wanda yake shugaban daular Rum, shi kuma Kisra shine yake shugaban daular Farisa. To an yi yaƙi ne tsakanin Kaisar da Kisra, shine yaƙin da wannan aya za ta bamu labarin shi insha Allah. Ai lokaci na. To wannan yaƙi da ya faru tsakanin Rum da Farisa, wanda Ƙur'ani ya bamu labari, asalin shi an fara shi a shekara ta 602, wato da haihu Annabi Isa alaihi salam. Shekara ta 602 sun ka fara samun rikici tsakaninsu. Kaga ga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma zama manzon Allah ba a shekara ta 602. Don haka kaga ba asalin rikicin ne ake ba mu labari ba yanzu. Wanda ake ba mu labari shine wanda an ka fara shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ofishin manzanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ofishin manzanci shekara ta 610 da haihuwa Annabi Isa miladiya. Shekara ta 610 miladiya. Sannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yana ɗan shekara 40 da haihuwa. Kaga an haife shi shekara ta 570 miladiya. To kaga 610 yana da shekara 40 kenan. To sannan ne aka fara wannan yaƙin wanda Qur'ani yake ba da labarin shi. Abin da yasa nake gaya muku wannan wato kwanakin wata, saboda wato yana da kyau ku bi shi daidai da rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daidai lokacin ya wato da'awar addinin musulunci. Saboda shi wannan yaƙi da Allah yake ba mu labari, ba wai Allah na ba mu labari ne kawai akan yaƙin Farisa da Rum ba, a'a, Allah ya ba mu labarin yaƙin Farisa da Rum ne tare da bisharar cewa kuma musulunci zai galaba akan su duk su duka. Kuma ai kun ga musulunci ya galaba akan su ɗin ko? To shine. To kaga mu diba yadda abin yake tafiya.
Wannan yaƙin shi ne asalin roshewar waɗannan dauloli guda biyu, saboda yaƙin da sun kai tsakaninsu ya raunata su ƙwarai da gaske, kuma wannan rauni ya ba da dama musulunci ma ya yi, wato ya ci nasara a kansu. To kaga kenan daidai sadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama manzon Allah, daidai sadda su kuma sun ka fara wannan mugun yaƙi tsakaninsu, wato ɗaya daga cikin alamomi ne na manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ɗaya daga cikin alamomi ne na ɗaukakan musulunci da rushewa kafircin duniya. Allah ya ce yau annabi ka zama manzon Allah, su kuma sai Allah ya gwara kansu sun ka fara yaƙi tsakaninsu da juna. Don mi? Saboda wato a share fage musulunci ya zama shi ɗaya a super power duniya, duk wata super power ta roshe ƙarƙashin musulunci. Don haka annabi na shiga ofishin manzanci, kafirai sun ka fara yaƙi da juna. Shi ne a shekara ta 610. Wannan yaƙi wato ba a ƙare shi ba sai shekara ta 628. Shekara nawa kenan? 18. Shekara 18 sun kai suna yaƙi da juna. Shekara ta 628 suna gama wannan yaƙi. Kun san abin da ya faru? Ba ku san abin da ya faru ba? Suna gama wannan yaƙi, wato tun da ba su iya ba, ba wai rosa juna sun kai ba, sulhu an kai, sun kai sulhu tsakaninsu da juna. Suna gama sulhu, sai Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya rubuta ma kowannen su takarda ce ina kiran ka zuwa ga musulunci. Kun fahimta? Shekara ta 628. Me ya faru a shekara ta 628 kafin a rubuta wannan takardu? Kafin a rubuta wannan takardu, bi faru? Eh? Wani sulhu? To ya faru wannan, amma kuma mai faru a cikin wannan shekara a yau? Wani sulhun ya faru a wannan shekara. Wani sulhu ya faru a wannan shekara? Sulhun Hudaybiya. Shekara ta 628 shine wato kenan hijira tana da shekara 6. Hijira tana da shekara 6. Sai annabi ya yi sulhun Hudaybiya da Qurayshawa, ko ba haka ba? Ita kuma Rum da Farisa sun kai sulhu tsakaninsu da juna duk a wannan shekara. Sai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu takardun gayyata su shigo musulunci. In ko ba su shigo musulunci ba, to musulunci zai zo ya mamaye ƙasarsu. Ai kaga shine abin da annabi ya rubuta musu ko? Allahu akbar walillahi alhamd. Ya kamata ne ku bi tarihin musulunci ku ga yadda abubuwan nan suka faru. To zan ci gaba, duk abubuwan da suka faru din za mu rinka faɗin su daidai da kissa ta zo, sai mu danganta su kuma da tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam don ku ga yadda Allah ya cika alƙawarin shi a cikin wannan kissa mai girma mai muhimmanci. Na'am. To wannan kenan. To wannan yaƙi kamar yadda nace ya fara a shekara ta wato 602. To amma dai bai yi kamari ba sai shekara ta 610 da meladiya. To wannan shekara ta 610 meladiya ita ce shekarar farko ta manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai zama cewa a wannan yaƙin ya ci gaba suna gwabzawa tsakaninsu da juna har aka ɗauki shekara 5 suna tsananin gwabzawa. Ita wato ƙasar Farisa ita ta kawo Maru hari, amma a ina ta kawo mata harin? Tun da kun gana bayanin ƙasar Rum ƙasa ce mai girma, ƙasar Farisa ƙasa ce mai girma, ko ba haka ba? To daidai ina Farisa ta kawo Marum hari? Daidai ina? Eh? Shi ma wani abu ne mai girma. Wato duk waɗannan abubuwa ya kamata musulmi ya san su, don in ka gane su, to sannan za ka gane duk abin da ka faruwa yanzu. Kun san inda Farisa ta kawo Marum hari? Falasɗin. A Falasɗin. A Falasɗin. Wato wannan tarihin gaba ɗaya yana karantar da mu wato matsayin Falasɗin a duniya. Ita Falasɗin Ita ce ƙasar gwagwarmayar duniya. Ba wata ƙasa duniya wadda ta taɓa mulkin duniya. Abinda ake kira mulkin duniya, kun gane? To mulkin duniya ta bai cika sai ta ƙwaci Falasɗin. Sai Falasɗin ta zama hannunta. Zaman Falasɗin hannun wata ƙasa shi ka nuna cewa eh lalle yanzu wannan ƙasar tana mulkin duniya. Ina fata an gane. To za mu dakata a nan. Insha Allah gobe za mu ɗauki wannan bayani sai mu ci gaba da shi. Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe insha Allah. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.